Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakari. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina zuwa layinmu na ga 'yan unguwarmu na ta kallo na, wasu kuma mamaki ne ƙarara a fuskarsu. Na yi sallama na shiga cikin gidanmu. Hajiya ta miƙe ta rungume ni tana hawaye. Tana faɗin, ina kika shiga Fatima? Tun jiya ake neman ki. Ban ba ta amsa ba, na samu wuri na zauna gefe saboda rashin ƙarfin jiki da ba na ji sosai a jikina. Ledar maganin na tura mata a gabanta don ta gani. Ta ƙara zaro ido waje tana tambaya ta me ya same ni? Na kwashe labarin abin da na sani na faɗa mata da kuma gudun da na yi daga asibitin. Sai da na yi kwana 2 ba na jin ƙarfin jikina sosai, ita kuwa Hajiya sai ƙorafi take min, wai na ƙi murmurewa in koma wurin bara. Yanzun kan na ɗan ji sauƙi, ni da kaina na shirya fita yau, a hankali nake tafiya har na iso ƙofar masallaci. Daidai ƙofar shiga bin Dawud na samu gefe na zauna na haɗa kaina da gwiwata. Ya kamata a ce na saba da wannan ƙamshin turaren Almadinar Nuriyya. Cikin sauri na ɗago kaina saboda na san ƙamshin turaren wannan mutumin da ya taimake ni ne har kusan sau biyu. Muka yi ido biyu da shi, abinka da mara gaskiya, sai na dukar da kaina ƙasa. Na ɗan gyara zamana kaɗan gefe na yi shimfiɗa sallayar da shi. Gefe na ya shimfiɗa sallayar shi ba tare da ya fuskance ni ba ya ce min ya jikin, na amsa da alhamdulillah. Bai ƙara ce min komai ba sai ya ci gaba da lazumin shi, bai ko ƙara kallon inda nake ba. An idar da sallar azahar ina son in je gurin barata, kamar ya san abin da nake saƙawa a zuciyata sai na ga ya miƙe tsaye. Ya miƙo min kuɗi masu yawa ya ce in kai gida ba sai na yi bara ba yau. Hawaye kawai ke zubar min a idona, ko godiya na kasa yi mai. Haka na ɗan lallaɓa na kai ma Hajiya kuɗin, tana ta washe baki tana faɗin ko ke fa. Da kina nan kwance da wa zai ba mu wannan kuɗin masu yawa haka. Ni dai ban san komai game da wannan mutumin ba, amma haka ya dinga ya taimaka min da kuɗin bara har na ji sauƙin jikina. Ita kuwa Hajiya bata taɓa tambaya ta ina nake samo wa'yannan kuɗin sabbi fil da su ba. Ga ƙamshin turaren shi da ke manne a jikin kuɗin. Rukayya ce ta lura da hakan saboda idan na raba biyu zan ba ta wanda muke ɓoyewa kullum. Ranar ina ba ta sai ta ce min Fatima. Na ce na'am, wa ke baki wannan kuɗin masu yawa haka kullum? Shiru na na ɗan wani lokaci ina wasa da ‘yan yatsun hannuna, ta ƙara maimaita tambayarta. Cikin tsanaki na warware mata tun lokacin da na fara ganin shi a masallaci har zuwa yau. Ta nisa a hankali ta ce kuma bai faɗa miki ko shi waye ba? Na ce mata a'a. Shiru ta ƙara yi tana nazarin magana ta, ki dai bi a hankali kin ji, dan mutum abin tsoro. Inda na ɗan ji sanyin maganar taki da kika ce ya kai ki asibiti kuma ya ce ki gwada mai gidanku. Kada ki yarda wani ya san gidanku Fatima saboda Hajiya kin ji? Tun da na ga na ji sauƙi sai ban ƙara barin mun haɗu da wannan bawan Allah ba, na canza gurin yin harkokina. Sai in je in saro kaya irin su jakkuna, takalma da dai sauran kayan da na san mata na buƙata. In dinga bi masaukin alhazai ina sayarwa ina samun riba masu yawa. Hajiyarmu sai tana rena kuɗin da nake kawo mata wai sun yi kaɗan, ita ta fi gane ma in dinga fita bara. Ya fi kawo mata kuɗi da yawa. Da ta ga na ƙi zuwa bara ranar da na kawo mata kuɗin jikina sai ta watsa min su a fuska ta dinga surfa min zagi wai ina mata baƙin ciki yanzu. Don kar ta samu ƙaruwa da ni, tun tana zagi har ta hau faɗa da dukana. Sai da na jibgu sosai wurin Hajiya sannan na samu maceta aka ƙwace ni. Aka ƙwace ni a hannunta. Duk wannan dukan bai sa na koma wurin da zan ga bawan Allah nan mai taimako na ba. Sannu-sannu mahajjata suka watse kowa ya koma ƙasar shi aka bar mu, mu 'yan laɓa muna ta laɓe-laɓen mu don kada a kama mu. Don da an kama ka sai yadda hali ya yi da mutum. Irin wannan lokacin ba komai muke samu ba sosai, don haka mazanmu da matanmu sai mu dinga bin gidaje muna aiki ana biyan mu kuɗi. Mu ma da irin hakan ne ta kasance da mu. Wani Alhaji aminin Hajiyanmu ne, ina ganin shi yana yawan zuwa wurinta anytime. Shi ya taimaka mata ya samo mana guraren da za mu ɗan dinga neman kuɗi don kada a zauna haka nan. Duk da aikin da muke ɗan yi muna zuwa bara ɗan lokaci-lokaci saboda kasancewar ƙasar Makka kullum cikin yawan baƙi take. Ba ka gane dare da rana, anytime akwai jama'a a garin. Abin da ba mu sani ba ni da antina Ruƙayya shi ne Sukaina ta gane inda muke ɓoye kuɗinmu. Sai kawai mu ga kuɗi yana rage yawa. Ni dai tun da na ga kuɗi na rage yawa na ɗauka antina ce ke ɗauka tana wata lalurarta da shi, ita kuma da ta ga haka Sai ta ɗauka ai ni ce ke ɗibar kuɗin, sai dai da ta ga da gaske ana zarar kuɗin sosai. Ta ce min, "Fatima, me kike saye da kuɗi ne haka?" Cikin mamaki na ce, "Kuɗi wasu kuɗi kuma?" Ta ce, "Wanda muke tarawa mana. Ni tun da nake ban taɓa ɗaukar ko ƙwandala ba a cikinsu. To ni ma me zan saya da kuɗi? Kaya dai tun wanda Baban Nailabin suka yi min su nake ta sawa a jikina har yanzu." Nan da nan na ga ta shiga cikin wani hali, ta kai zaune tana faɗin, "Mun shiga uku. Akwai wacce ta gane inda muke ajiye kuɗin mu har take ɗiba. Na ɗauka ko ke ce ai, sai da na ga abin yayi yawa shi ya sa na tambaye ki yau. Ni ma na ɗauka ke ce kike amfani da su ai. Yo wane amfanin kuɗi da saura kaɗan mu haɗa kuɗin komawa gida mu huta da wannan baƙar wahalar." Cikin ɓacin rai ta ce, "Ai kuwa zan gane ko wace take mana wannan sharrin." Tun daga ranar muka canza gurin ɓoye kuɗinmu, amma muna ɗan aje saura a gurin. Antina ta kula kullum in za mu fita Sukaina ce ke zama ta bayan fitar mu. Yau bayan duk mun fita sai aka bar ta a baya tana faɗin wai sai ta ɗan gama abin da za ta yi za ta fito. Har Yumma da Mari suna mata ba'ar wai ta dai saba da zama na baya yanzu. Bayan fitar mu da 'yan mintoci sai kawai ta nufi wurin da antina take ɓoye kuɗi. Can bayan firij ɗinmu ƙasan wani tsohon basket da muke tara tsoffin kayanmu a ciki. Ta buɗe ragar da muke kulle kuɗin kenan Ruƙayya ta shigo ɗaki suka yi arba da juna. Ragar da sauran ɗan ƙunshin kuɗin ta karɓa a hannunta. Ta juya tana faɗin, "Mun bar ki da Allah muguwa." Cikin ɗaga murya tana borin kunya take faɗin, "I an ɗauka ɗin ai ke ma sata kike wa Hajiya, shi yasa ni ma nake ɗauka." Ashe wai saurayi ta yi, shi take ba wa kuɗin sosai, shi kuma sai yaudarar ta yake yana karɓar mata kuɗi. Wai ba zai bari a kama ta ba. Don haka Najeriya, Dogon Daji. Ranar da Malam Jibo ya dawo ranar ya kai saƙona gidanmu da kanshi. Inna tana zaune bakin murhu tana haɗa miyar maraice sai ta ji ana kwaɗa sallama a ƙofar gida. Yaranta duk sun tafi makarantar Islamiyya. Ta koma ɗaki ta jawo hijab ɗinta ta yafa zuwa ganin wanda ke mata sallama a ƙofar gida. Ta kusa kaiwa ƙofa hakan ya daidai da yaran sun dawo daga makaranta. Su suka fara gaisawa da shi suna faɗin, "Alhaji, yaushe an ka dawo?" Ya ce, "Yau muka sauka." Sai ga Inna. "Alhaji Jibo, kai ne tafe? Lallai. Sannu da dawowarku." Bayan sun ɗan gaisa Inna tana gefe guda tsugunne tana sauraron abin da ya kawo shi gidanta yau. Ya tura mata saƙon gabanta ya ce, "'Yar Kulu." Ta ce, "Na'am." Ya sake cewa, Fatima ce ta ce in kawo miki wannan saƙon. Zumbur Inna ta miƙe don kaɗuwa jin sunan Fatima da ta ji an yi. Ya ci gaba da faɗin, "Ita ta ban wannan saƙon ta ce in kawo miki inda kike, kuma tana gaishe ku." Ai ko motsi ba ta iya yi ba daga inda take. Hafsa ta ce, "Ka ga Fatima shin kaka? Ka ga Fatima shin kaka?" Faɗi yake, "Awo, da idanuna na ganta." Ai ko Inna sai kuka ita da yara tana faɗin, "Wayyo, wayyo ni Allah Fatimata, wayyo Fatimata. Fatima, don Allah ki yafe ni, ni na kai ki ga hakan." Malam Jibo da ke gefe rakuɓe shi ma hawayen yake gogewa ya gyaran murya tun jama'a ba su taru ba. Ya ce, "Ke Hafsi, shiga da kayan nan ciki tukunna." Shigar ta ke da wuya sai ga jama'a sun fara taruwa a gidan jin kukan 'yar Kulu da yaranta. Shin wai me ke faruwa ne a nan ga? Fatima ya gani a Makka, Makka fa? Ita kuwa na gani da idanuna. Nan ya shiga ba su labarin yadda suka haɗu da Fatima da kuma irin taimakon da ta yi mai har da sayayyar tsarabar da ta taya shi ya saya. Abu guda ya ɓoye bai faɗi ba, gudun da ta yi na kai shi masaukinta. Kowa yana ta al'ajabin wannan maganar ta Malam Jibo. Wato Fatima na nan da ranta a Makka zaune daram, kuma hannun mutanen kirki masu mutunci. Ya yi hakan ne don cire zargin yarinya Kamila mai kirki Fatima a zukatan mutane. Sai da komai ya lafa an watse kowa ya koma gidan shi yana faɗin albarkacin bakin shi. Cikin dare Inna ta dawo da Hafsa ta buɗe musu saƙon da Fatima ta aiko da shi su gani. Dogayen riguna ne da zanin gado cotton masu kyau kala biyu sai kuɗi wanda ya kai kimanin kuɗin Najeriya 100,000. Ai kuwa hankalin Inna ya ƙara tashi, sam bata yarda da maganar Malam Jibo ba. Tun da safe ta ɗauki kayan ta je gidan yayanta Malam Sale ta kai mai, shi ma yana gani ya ji tsoro. Anya ko yarinya ƙarama kamar Fatima za ta ba da wannan saƙon a kawo mata gida? Sana'ar me take yi can da har take samun wannan kaya haka masu kyau da tsada? Ya tashi ya je gurin Malam Jibo da kanshi, nan Malam Jibo ya ƙara yi mai bayani Dalla-dalla har ya fahimta. Malam Jibo ya ƙara yi wa kawu godiya irin ɗawainiyar da na yi masa a can. Duk da Malam Sale ya kwantar wa Inna da hankali ya ba kowa saƙon shi, ‘'yan uwana suna ta murna da saƙon da na aiko musu da shi. Amma ita Inna ji take yi kamar ta yi ihu ta ganta a Makka. Magana ya kama yawo a gari. Magana ya kama yawo a gari Malam Jibo ya ga Fatima a Makka tare da matar da Gajiya ta sayar ma ita. Har zuwa ake yi ganin saƙon da Fatima ta aiko da shi ana ta mamaki. Bayan kwana 2 Inna ta ɗauki kuɗin ta kai wa Malam Sale ta ce ya yi abin da ya dace da kuɗin. Shi ko ya ce ta cire masu yawa a sai kiwo da sauran ta sai abinci su ci ita da yaranta. Har Inna ta so ta ƙi wannan shawarar Malam ya ɗan lallaɓa ta har ya shawo kanta ta yarda. Ya ce kowa da hanyar da Allah ya yi masa na arziki. Shi ƙila arzikin Fatima da su yana can ne shi ya sa ya kai Fatima har can inda kowa nata bai taɓa zuwa ba gashi kuma Malam Jibo ya ce tana zaune da mutanen kirki. Da haka Inna ta ɗan saki jikinta ta ba kowane yaro kayan shi ta ce ya sa. Zanin gado kuma za a ajiye ma Hafsat na aure, dama aurenta ya kusa. Tun lokacin Inna 'yar Kulu ta ƙara mai da hankali ga addu'a tana neman Allah ya ƙara kare mata ɗiyarta Fatima. Wane ne Ahmad wai? Ahmad wani bawan Allah ne ɗan shekara 30 da haihuwa, fari ne irin farin da ba za ka iya gane cewa ba a cikin jinsin Larabawa baƙaƙe yake ba saboda sajewar da jikin shi ya yi da nasu. Ɗan Najeriya ne da ke zaune a babban birnin Riyadh ta ƙasar Makka. Karatu mahaifin shi ya kai shi can, daga nan wani kamfanin tatar mai ta ƙasar Saudiyya ya ɗauke shi aiki saboda ƙwazon shi da zama gwani a fannin gyare-gyaren kayan na'urar mai ta wannan fannin. Injiniya ne a ma'aikatar da yake aiki, ƙwazon shi da zama gwani ya sa suka ƙi bari ya bar ƙasar. An tura shi sauran ƙasashen duniya ya je ya ƙaro ilimi sosai. Sauran refiners na ƙasar Saudiyya masu zaman kansu suna hayar shi don gyara musu na'urarsu idan sun samu matsalar aiki. Don haka kuɗi na shigo mai ta kowace hanya time to time kamar ruwa. Ahmad mutum ne shiru-shiru wanda baya son magana kuma shi baya son hayaniya a kusa da shi. Mutum ne wanda baya wasa da ibadar shi ko kaɗan, duk abin da yake yi lokacin sallah baya wuce shi. Hakan ya sa ko da yaushe za ka same shi a masallaci yana ibada. Sai kuma ranakun aiki ba kullum ne za ka gan shi ba. Yana da sha'awar business sosai don haka ne ma ya buɗe wasu shaguna masu kyau da kaya masu ma'ana a cikin garin Riyadh da kuma garin Makka. Shagunonin suna tashe sosai saboda kaya ne irin na zamani za ka gani a cikinsu. Idan lokacin aikin hajji ya hutu yake ɗauka ta musamman don yin ibada. Baya ƙaunar irin ɗabi'ar da ya ga matan Najeriya suna yi a can. Don haka shi ko sadaka baya ba irinsu don ya san hakan bai dace ba. Ahmad haifaffen garin Maiduguri ne, mahaifin shi shine Zanna garin Maiduguri. Tun yana jariri mahaifin shi suka rabu, aka ya samo asali ne tun daga komawa gida shan ruwan zafi da mahaifiyar shi ta yi. ‘Yan uwanta suka riƙe ta a gida suka ce ba za ta dawo ba. Dama ba wani daɗi auren ya yi ba. Aure ne na gida, aure na dangi, ‘yan uwa suka haɗa tare da sa hannun mahaifiyar mahaifin shi, wato Zanna Lawal. Mahaifin shi a London ya zauna inda ya auro Hajiya Mama a can suka haɗu da ita. Ƙanwar wani abokin shi ne da suka yi karatu a can. Ganin kirkin da ke ga Zanna Lawal ya sa yayan Amina ya haɗa su aure. Da yake shi mutum ne mai haƙuri sai ko ya amince da tayin abokin nashi. A Kano aka ɗaura aure aka kai mishi ita can inda yake aiki a London. Sai da Hajiya Mama ta haifi yara uku duk maza sannan suka dawo Najeriya da zama. Irin ɗabi'unta ya sa mahaifiyar Alhaji Lawal Zanna ta ce dole ne ya nemi 'yar gida ya aura. Saboda ga shi da abin hannun shi amma ba dama 'yan uwan shi su zo da gidan shi. Sai a ce ai ba su faɗi cewa za su zo a ranar ba. Dole mutum ya haƙura ya koma inda ya fito ko kuma yunwa ta kar mutum. Ire-iren wannan halin ya sa masifar shi. Mahaifiyar shi ta je can ƙauye cikin dangi ta samo mai mata 'yar asali da mutunci. Tun da aka kawo Yagana gidan Zanna ta koma kamar boyi-boyinsu ita ce mai musu aikin komai a gidan. Wata fitina ma wai sai dare ya yi ƙarfe 9 za ta yi musu pepper soup na kifi ko kaji ko kayan ciki. A haka Yagana ta yi ta bauta a gidan ba wani jin daɗin aure da ta sani.
Da rabon cikin Ahmad ya zo, lokacin Hajiya Mama ta tafi garin Kano ganin gida, shi ne rabon Ahmad ya ratsa tsakaninsu. Aiko tun da Mama ta dawo ta ga alamar ciki ga Yagana, aiko ina wuta ta saka ta. Fitinar ma sai ya ƙara ƙaruwa fiye da na da, ga lalurar ciki ga wahalar aikin gida. Ta rame ta yi wani fayau da ita, da haihuwar ya zo mata tsohuwar da ke musu aiki da sharar gida ita ce ta kama mata ta haihu, ta haifi ɗanta mai kama da uban shi sak. Sai dai shi yaron ya fi uban haske da kuma hanci, na uwar ya ɗebo. Har kwana 2 ba a faɗa ma mai gidan Yagana ta haihu ba. Ba kula kuma ba abinci mai daɗi irin da ya kamata a ba mai haihuwa. Da ita da ɗan jaririnta duk suna cikin wahala. Sai da tsohuwar nan mai shara ta ga ɗiyar mutane na shirin mutuwa sai ta saki jiki. Ta fita ta je ta faɗa ma wasu danginsu a cikin gari. Su kuma suka aika wa mahaifiyar Zanna Lawal don ta zo ta ceci ɗiyar mutane. Tsohuwar ba ta yi sanyi da gwiwa ba, ta yi musu dirar safiya a gidan. Ya yi mamakin ganin su da safe haka har mama ta fara faɗin, "To, mu ba mu san za ku zo ba. Ga shi ba mu yi abincin karin kumallo da ku ba." Tsohuwar ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ajiye abincinki, ina yarinyarmu da ta haihu?" A lokacin Zanna ya fito da ido waje ya ce, "Yagana ta haihu ne?" Ta kama wani inda-inda tana cewa, "Dama na so in yi surprise ɗinka ne." Ranar ya ɗan yi ta maza ya daka mata tsawa ya ce, "Amina, ashe ba ki da imani ne haka ban sani ba? Yi min shiru," in ji mahaifiyar shi. "Ai duk abin da take yi da saninka don kai ka ɗaure mata. Fito min da yarinyata Fito min da yarinyata. Gida ne ga shi nan mun bar maki ki jiƙa ki sha. Babu ɗan uwan Lawal da zai ƙara zuwa nan muddin ina raye." Wani ɗaki da aka yi a can bayan ɗakunansa a ciki Yagana ke jego a cewar mama. Wai kada ta ɓata cikin gida da ƙarni. Tun da tsohuwar ta zo ta tafi da Yagana garinsu bai samu zuwa gida duba su ba. Da ranar suna ya zagayo 'yan uwan Lawal suka sa ma yaron sunan mahaifin Lawal wato Ahmad. Sai da suka kai kusan sati 3 a gida Lawal mahaifin Ahmad ya zo musu da kaya niƙi-niƙi da na uwa da na yaro. Tsohuwa ta yi ta masifa ta ce ya tafi da kayan shi, ita kuɗin shi bai dame su ba. Dama ta yi wannan haɗi ne don kada zumuncin shi da na 'yan uwan shi ya lalace. Nan gaba ya sa ta aura mai ɗiyar ƙanwarta. Saboda idan akwai 'yar uwar shi a gidan ai dole dangi su zo gidan ganin ta ko da mama ba ta so. Sai ga shi ashe shi mijin Hajiya ne sosai ba ta sani ba. Sanin Allah sanin Annabi ya tara ma tsohuwa jama'a aka ba ta haƙuri ta yarda za ta karɓi kayan da ya zo musu da shi, amma batun komawa sai Yagana ta huta tukun ita da yaronta. Yau zai zo gobe zai zo shiru kake ji, ko da ya zo kuma har ya koma bai yi maganar komawarsu ba. Ganin haka wani yayan Yagana ya bi shi har can birni ya karɓo mata takardar saki. Ya faɗa mai cewa dama don zumuncinsu da tsohuwa suka ba shi Yagana, don tsohuwa da uwarsu abu guda suke. Kuma ko da uwarsu ta rasu tsohuwa ce ta koma tamkar uwarsu, ita ce ke musu komai da ya kamata uwa ta yi wa ɗanta. Ya ce to ka gani babu yadda za a yi ta so abu wurinmu mu hana mata. Mun gode ma Allah tunda mun yi mata biyayya mun baka ƙanwarmu, amma kai ka kasa mata biyayya ka riƙe mana ƙanwar amana. Tunda ɗan uwan shi ke magana ya sadda kanshi ƙasa, bai ɗago ba har ya kai ƙarshen maganar shi. Tabbas ya san gaskiya ne ya kasa yi ma mahaifiyar shi biyayya akan wannan auren. Wai kuma ba don baya son Yagana ba ne, a'a yana son ta. Amma ya rasa dalilin rashin kula tan da baya yi. Tun lokacin da aka yaye Ahmad sai riƙon shi ya koma hannun tsohuwa wato kakar shi. Ita kuma mahaifiyar shi Yagana ta yi wani auren nan ƙauyen su ta auri wani malamin Arabiya mai karantar da yaran garin hankalinta kwance. Tun da Hajiya Mama ta lura da cewa Alhaji Lawal yana yawan zuwa ƙauye kai ziyara wurin 'yan uwan shi, hakan ya sa ta yi tunani yanzu saboda ɗan shi yake yawan zuwa ƙauyen kuma yana kai mai abin arziki. Har 'yan uwa suna samu suna amfana da Alhaji Lawal ɗin jifa. Ta mance cewar uwar shi ma tana ƙauyen zaune. Ai kuwa sai ta tada fitina wai ai ita ya dace ta riƙe Ahmad a hannunta, ba wai a kai shi ƙauye ba. Kullum cikin cewa take yi yanzu shi wannan yaron a ƙauye zai tashi ga 'yan uwan shi a birni kada ya zo su fi shi wayewa. Tana wani tausasa murya. Da irin wannan daɗin bakin har ta ciyo kan Alhaji Lawal wata rana bayan ya je ƙauyen sai ya fito da zancen tafiya da Ahmad birni. Nan da nan tsohuwa ta hau shi da faɗa ta ce babu mai raba ta da Ahmad tun da gurin macuciyar matarsa zai kai shi. Ko uwar yaron yaya ta ƙare balle ɗan ƙaramin yaro irin haka. Haka nan ya koma ba tare da ya ɗauko shi ba. Tana ganin ya dawo ba tare da yaron ba ai sai ta ƙara haukacewa.
Da ta ga da gaske ba za ta ci nasarar ɗauko yaron wurin tsohuwa ba, sai ta canza salon takunta. Ta fara aika musu da abin arziki a kai ma yaron. Kun san an ce hakan bai bar kowa ba, sai mutane suka ɗauka ai ta canza halinta ne. Bayan kwana 2 sai ta ɗauki yaronta, ta tura shi hutu ƙauye. Ai ko abinka da yaro nan da nan suka saba da 'yan uwan shi, sabo sosai suka yi. Da za su dawo hutu mahaifinsa Alhaji Lawal ya zo ɗaukar su, sai Ahmad ya sa kukan cewa zai bi su birni. Tsohuwa ta hana. Sai da 'yan uwan Lawal suka sa musu baki akan cewa zai je ya sa shi a makarantar boko ce irin da 'yan birni don kada 'yan uwa su zo su fi shi nan gaba. Da wannan dabarar Ahmad ya dawo birni da zama, amma da sharaɗin cewa zai dinga zuwa hutu ƙauye. Tun da suka iso mama ta ga Ahmad ne sai ta ji Tun da suka iso mama ta ga da Ahmad ne sai ta ji kamar an cire mata ƙaya. Da ɗaki guda ta ajiye shi da yaranta, ƙaramin ɗanta Siraj yana fitsarin kwance, sai ta ce ai Ahmad ne ya yi, sai ta yi ta dukan shi. Ƙarshe ma ɗakin uwarshi inda suke ajiye shegen kayansu can ta sa aka maida yaron shi da yake kwana. Shi ɗaya yake kwana. Duk wannan abin Alhaji Lawal bai sani ba, sai dai yakan lura da cewar yaron baya walwala sosai cikin 'yan uwa. Sai ya ɗauka ai rashin sabo ne. Makarantar da su Salis da Siraj suke zuwa ta ɗiyan masu hannu da shuni ce a garin. Can aka fara sa Ahmad, amma daga ƙarshe sai da mama ta yi maƙarƙashiya da aka maida Ahmad wani ɗan ƙaramin makaranta na kuɗi nan kusa da su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.